Abdullahi Shehu Ma'azu radiyallahu ta'ala anhu, da shi ɗan uwa Sheikh Malam Jafar da Sheikh Maulana Almarhum Sheikh Malam Alƙaura suka yi, wanda ni na izo na cimma, wallahi sai a ce ya isa mu ce wani abu da mun biyo 'yan uwa ne kawai dai da aka zo aka mana jinjina na diwani. Amma dai da yake lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafe sa, za ka so a ce kai ma an dangwana ka a ciki, abin daɗi ne. Wannan shaidar kaɗai ya zama kana da ɗan wani alami da ka taɓi abin da ya shafi manzon Allah sallallahu, shi yasa kawai zaka amsa sifika in bai cin haka baka buƙata. Irin wannan shine ya sanya 'yar uwan Sayyidina Hassanu, kanin kanuwansa, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gidan sawarinsu, aka ba shi abin sha, ya sha abin sha a cikin salkana kaman fata. Da ta ƙare, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙare, sai ta fahimci, ta ƙura ido ta ga daidai ina ne Annabi Muhammadu sallallahu ya sanya baki a wannan salkan, don sabida kiyayewa don neman albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya ƙare sha, sai ta ɗauki salkan, ta kalli daidai inda ya sanya baki, ta yanke inda Annabi Muhammadu sallallahu ya sanya baki. Ta je ta sanya wani abu da ake ce mai kaman purse irin na matan nan, 'yar jakan nan, ta sanya shi a ciki. Ta tafi kuma ta sanya, ta samu akwati ta saka a ciki, ta kai uwan ɗakan ɗaki ta adana, sabida Annabi Muhammadu ya sanya baki daidai wannan salka. To irin wannan neman albarka da irinsa ne sai na Abdullahi ɗan Ab yayi lokacin da suke zaune tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdullahi na dama, ga Sayyidina Umaru a hagu, kuma ga Sayyidina Abubakar a hagu. A duk da mun sani saboda ladabi a janabin manzon Allah sallallahu, ba a jingina hagu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce damar da aka sani a shari'a da kuma ɗaya daman da su a shari'a za ka kalla a hagu, amma a hakika duka dama ne. To suna zaune, ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum mun sani, in aka zo wurin magana yakan ce kabbir kabbir, babba yayi, babba yayi. To kuma yau sai abu guda biyu suka saba, kuma dole mala budda ɗaya za a gabatar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗabi'arsa babba yake gabatarwa, kuma kullum hadisi na gaya mana in Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi komai zai yi, yakan so ya fara da dama ne. To yau ga dama ta zo.